إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، 'yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A lalle game da al'amura na halitta da Allah maɗaukakin sarki wa ɗan adam, to dama can wata halitta cewa da Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi akan ibtila'i. Domin ƙur'ani ya riga ya shaida mana, Allah ta'ala yana cewa: "Inna khalaqana al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira." Allah maɗaukakin sarki ya ce lallai mu ne muka halicci ɗan adam, wato shine al-insan, tun daga kan babanmu, wato Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah ya ce mun halicce shi ne daga ainihin wani ruwa wanda yake ainihin amshaj. Wato wannan halitta da aka yi wa ɗan adam daga ruwa kala guda biyu, to Allah ya ce naftalihi, za mu gwada shi, za mu jarrabe shi. So wannan ɗan adam duk wanda yake ainihin a matsayinsa na mutum ya sani, to dama rayuwa tana tare da jarabawa. Ballantana al'umma wacce take musulma, wannan jarabawa wani abu ne wanda Alƙur'ani yana ma nuna mana cewa, wato shi mutane, Allah da kansa yana mana cewa suna zato ne, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, wato a wannan sura nan kusa, Allah ta'ala yana cewa: "Alif lam mim, ahsiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanu." Allah ya ce: "Wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin." Allah yana cewa mutane suna rayawa a zuciyansu ko suna tunawa, wato cewa ba za mu jarrabe su ba, a ƙyale su haka kawai su zauna cikin sagaga. Allah ya ce a Allah ya ce hakika mun gwada, mun jarrabi waɗanda suke gabaninsu. Ma'ana tun gabanin ma manzo sallallahu alaihi wasallam an yi al'ummomi na annabawa, to su ma Allah ya gwada su. To haka waɗanda suka taho bayan su ma yanzu Allah maɗaukakin sarki zai gwada su. So jarabawa wata aba ce wacce take za mu ce gado aka yi a cikin al'ummomi. Haka idan mutum ya kula ya lura, al'umma Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, duk da Allah ta'ala ya sa ta ita ce mafiya alherin al'umma, ma'ana Allah ta'ala ya ce: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi." Ku wannan al'umma ta manzon Allah, ku ne mafiya alherin al'umma da aka fitar a cikin mutane. To duk da alherinta, da annabi mafi alheri, mafi albarkan annabi, mafi darajar ɗan adam, to shi ma Allah maɗaukakin sarki ya jarrabe su a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So jarrabawa takan zo kala-kala ne, ta nau'i kala-kala, ta yanayi kala-kala. Hatta Ubangiji maɗaukakin sarki dama ya faɗa, ya ce: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfusi was samarat." Amma Allah ta'ala ya ce: "Wa bashiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Allah ya ce lalle wallahi za mu jarrabe ku, hakika za mu jarrabe ku. Allah ya ce bi shay'in, da wani abu. Wannan shay'in ɗin nan, to shi kadai idan ka tsaya komai yana iya shiga ciki. Amma don Allah ya fito da waɗansu ababe, sai Allah ta'ala ya ce bi shay'in min al-khawfi. Za mu jarrabi mutane lallai da wani abu wanda yake na ɓangaren tsoro. Tsoro, rayuwa ta zama cikin firgita, ramuwa ta zama cikin damuwa, kana tafiya damuwa, kana zaune damuwa, kana kwance damuwa, kana gida damuwa, kana gona damuwa, kana ofis damuwa, kana ɗan kasuwa damuwa. Wannan min al-khawf ne, tsoro ne. Allah ta'ala ya ce kuma walju, za mu kuma gwada mutane mu jarrabe su da yunwa. Kaga yunwa wata aba ce wadda Allah ya yi nassin Alƙur'ani a kanta. Allah ya ce za mu jarrabe ku da ita yunwa ɗin ma, don shine alju. Bayan wannan Allah ya sake cewa naqsin min al-amwal. Allah ya ce za mu gwada mutane mu jarrabe su da tauyaya na dukiya, kuɗi kenan. Allah ya ce za mu gwada ku a nan ma. Allah ya ce Wa naqsi min al-amwali wal anfus, Allah ya ce za mu jarrabi mutane ma a karan kawunan su ko da rayuka. A karan kansu Allah ya ce za mu jarrabe su. Allah ya ce wa samarat, da 'ya'yan ainihin wato itatuwa, ma'ana 'ya'yan abinci, Allah ya ce duk za mu gwada. Wannan Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani kenan ya zo ya gaya mana za a jarrabe mu. Ba abu ne ba ne sabo, ba abu ba ne wanda da ba a gwada waɗansu ba, za a jarrabi mutane da wa'annan nau'in rayuwa kala-kala. To amma shi mu'mini Allah ya ta'ala ya ce wa bashir sabirina, duk wata jarabawa na dukiya ne, a karan kanka ne, jinya ce wata mummuna, a'a wani karewan tattalin arziki ne, a'a wani shugaba ne wanda aka ɗora muku ya zama fitina, duka yana daga cikin bishai'in. To amma Allah ya ce wa Bashir sabirin, Allah ya ce masu dauriya, masu haƙuri, Allah ya ce ka musu bishara. Su wane ne masu haƙuri na? Su ne wanda duk musibar da ta zo ba ta raba su da matsayinsu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala na tsare imaninsu, suna komawa ne zuwa gare shi, suna mai da al'amarin. Shine ma Allah ya ce allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda in jarabawa musiba ta same su suna masu cewa wannan al'amari daga Allah ne, mu ma daga Allah muke, kuma a gare shi ne za mu koma. Ma'ana musibar kanta daga Allah take, kuma Allah shine maganinta. To Allah da kansa masu irin wannan imani me da al'amarin su zuwa ga Allah, sai Allah ta'ala ya ce a musu bishara, su ne allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wannan suna da wani irin ainihin wato salawat ana shine suna da wani irin rahama, wata irin addu'a, wani irin daga wajen ubangijinsu, da kuma tausayi daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah zai saka musu da jarabawa da suka samu kansu a ciki. So saboda haka yan uwa, jarabawa a cikin rayuwa wata aba ce wadda lallai dama Allah ya ajiye ta za ta zo. Idan ka koma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wannan yanayi da ake ciki, wani sa'in a samu kunci, al'amura su rikice, yunwa ta yawa, wallahi an yi shi a zamanin annabin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ta kai wata rana annabin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fito daga gidansa bai karya ba, babu abinci. Ya fito yana jin yunwa, babu. Sai ga sahabbansa sun haɗu, me ya fito da kai kai ma yunwa, me ya fito da kai kai ma yunwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. An samu kwanaki da yawa wanda hadisai ya inganta a gidan manzon Allah ba a yi girki ba. Aka tambayi ɗaya cikin matansa, me kuke ci? Ta ce illal aswadain, sai bakakin ababe guda biyu, ma'ana bakin ruwa da bakin dibino, kawai sai dibino, ba a girki. To saboda haka al'umma, wannan ibtila'i Allah yana gwada mu'minai ne. Wani ya samu ibtila'i zai sauka a layi, sai ya tafi gurin wani neman yaya za a iya ɗaukaka shi, ya za a iya taimake shi, ya za a yi kaza da kaza. Wani sai ya je kama tsubbu da tsafi da sihiri, wani ya kama sata, wani ya kama neman rayuwar waɗansu mutane. Shi jarabawar ba zai ci ba. Ya manta kuma Allah Maɗaukakin sarki da ya aiko wannan jarabawan yana nema ne ya gwada shi ma. Wannan ne ta sa waɗansu magabata ma suke cewa shi musulmi mu'mini baya zama mu'mini na gaske ya tamkini ya zama ingantaccen mu'mini, kai suka ce hatta yubtala. Ma mu'mini baya tabbatuwa akan seti da imani da alaƙa sa Allah ta sai an gwada shi. Shi yasa sai ka ji manyan magabata waɗanda suke daraja a gurin Allah, ka ji an jarrabiwa ne, an jarrabiwa ne, an gwada wane kaza, an gwada wane kaza. Kai ba mu ordinary mutane ba, annabawan Allah nawa ne Allah ya gwada su? Dan a gwada maka ƙarfin alaƙar su da Allah. Ba wai don Allah ba zai gwada su ba ne, ba don Allah ba zai jarraba su ba ne, su ma da girman su a gurin Allah ana yana jarrabar su. So irin waɗannan fitintinu da suke zuwa a cikin rayuwar al'umma wata aba ce wadda al'umma ta gane dama ita wannan duniyar tun da manzon Allah ya tafi ya barta, to duk zamani da zai zo tun daga bayan annabi dama manzon Allah ya ba da labari. Annabi ya ce la ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu asharru minhu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce zamani ba zai zo ba sai wanda zai biyo bayansa, manzon Allah ya ce ya fi shi sharri, ya fi shi fitina. Shi yasa dole rayuwa wata aba ce wadda mu al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam mu gane cewa wannan rayuwa ce wacce take dama tana cikin abin da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah annabi ya ba da labari a ciki. To me za ka yi? Ina ne mafita? Idan abu ya zo ya same ka, ko ya samu al'ummarka, ko kai kaɗai ya samu, ko a gidanka, ko a waje, ko a ƙasanka, to menene abun yi? Abun yi shine gane cewa Waɗansu ababe ne waɗanda suke sabuban daga gare mu ne suke tahowa. Mu ɗin al'ummar ita ce take da fitina, shi yasa Allah yake gwada ta da fitinarta. Yau 'yan kasuwan musulmi, ka ɗauki ɗan kasuwa wanda ke harkar kasuwanci, bai ɗauka ma akan kasuwancin nan zai nemi aljannan Allah ba, bai ɗauka rahamar Allah da zai samu sababin kwanciyarsa kabari za ta yi kyau a dalilin kasuwancin nan ne ba. Shi ya ɗauka harkar kasuwarsa daban, harkar lahirarsa daban. Ya manta waɗansu magabata dalilin kasuwancin suka samu rahamar Allah. Yau mai dukiya baya tantance me zai yi a kasuwanci saboda bai san addininsa ba. Mai kuɗi ne zai ware kuɗi ya je ya sayo abin da al'umma take da buƙata a kayi, ya je ya danna shi a wani katon sito, ya ɓoye wannan abin, al'umma tana wash, an shiga uku, abu ya tsananta, amma yana ɓoye kaya. Tunaninsa shine in yi wata ɗaya ko in yi wata biyu ko in yi wata uku zai samu miliyoyi. Bai san asara yake ja ma kansa a rayuwarsa ba. Wallahi dan uwa musulmi, ka sani duk wani abin da zaka taske shi yayi kunci wa al'ummar annabi, ba za ka ga alheri a cikin rayuwarka ba. Alherin na fili kake gani. Yaya za ka yi abin da manzon Allah ya ce Allah ya tsine ma wanda irin wannan harka, ka ce kana neman alheri alakarka da Allah? Ka dinga tafka fitintinu a cikin rayuwarka kenan. Ɓoye abin da al'umma take buƙata, waɗansu malamai suka ce ko da sutura ne, ba sai maganan abinci ba, ko da sutura ne, al'umma za ta shiga mushakka, ka tanada, ka ɓoye, ka taske, to yana daga cikin abin da manzon Allah yake ake magana ihtikar ne. Saboda haka dole mutane su gyara kasuwancinsu. Amma ka duba yanzu da al'umma take ganin a dama ne ma mutum yake ga idan Allah ya bashi kuɗi sai ya sayi filaye, ka yi tsammanin zai gidaje ne, sai ga ana manya-manyan su. To shi tanadinsa inda zai sa abincin da zai yi kunci, al'umma ta shiga cikin tsanani. Wallahi ba za ka gama lafiya ba idan ba sa kai ba a cikin rayuwarka tun daga nan duniya. Yadda ka jefa al'umma cikin tsanani da fitina, to haka Allah Maɗaukakin sarki kai ma zai kama ka da fitinanka. Kuma al'umma ta sani, annabin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa daga cikin waɗanda suke fajirai da al'ummata. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fajiran al'ummata su ne 'yan kasuwanta. Ya ku 'yan kasuwa, ya ku masu hali, al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam, kasuwancin ka ya zama sababi ne na neman rahamar Allah. Kada ya zama tunanin ka tara kuɗi da 'ya'yanka da kaza za ka tara musu, ba za ka kwanta a cikin kabarin lami lafiya ba. Allah Maɗaukakin sarki ya baka sababi ne, shi abin da yake so in ya baka dama, farko abin ya zo maka sababin neman lahira, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: "Wabtagi fi ma ataka Allahu," sai ce maka daral akhira. Allah ya ce abin da ya baka, Allah ya ce ka nemi lahira da shi, shine ajin farko, ita ce darajar farko. Sannan sai Allah ya ce: "Wala tansa nasibaka minad duniya," sannan kar ka manta da dan moriyarka a nan duniya. To ya za ka ɗauki, idan ka ɗauki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nawa ne da albarkan kuɗi da kasuwanci suka samu aljanna? Ka koma na biyun wannan al'umma, kalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne, sababin dukiya Allah ta'ala ya san ya bashi rahamar aljanna. Dukiyarsa. Sayyidina Umar ka dube shi, haka Sayyidina Usmanu ka dube shi, Abdurrahman bin Auf ka dube su, duka 'yan kasuwa ne, kuma da kasuwancinsu Allah Maɗaukakin sarki ya sa dukiyan suka yi lahira da ita, Allah ya sayar musu da lahira. Saboda haka 'yan kasuwanmu, kuna daga cikin waɗanda kuka jefa al'umma cikin fitina. Yau ɗan kasuwa zai ware miliyoyi a je ƙauye ya watsa kuɗi a sayo, ya zo ya ajiye a suto. Ina ma da ka yi a kuɗi ka bi manzon Allah, ka shiga cikin addu'ar manzon Allah da yake cewa: "Rahimallahu imra'an idza ba'a samha wa idza ishtara samha," au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce Allah ya ji kan bawan da idan zai je ya sayo abu zai yi ƙoƙari ya sayo sauƙi, idan ya zo zai yi ƙoƙari ya sayar wa mutane sauƙi. Kaga annabi addu'a yayi, ya ce Allah ya ji kanka, Allah ya tausaya maka, Allah ya maka kaza idan ka zamana za ka yi ƙoƙarin sayo kaya cikin sauƙi, kai ma ka zo ka sayar al'umma cikin sauƙi. Yanzu wanda ya kattin su to yake ɓoye abinci, yake ɓoye abin da al'umma ta shakka, kana cikin wannan addu'a? Kaga baka cikin wannan addu'a, saboda fitinar da kake jefa al'umma a ciki, musamman lokacin da tana cikin tsanani, kana ƙara mata tsanani, kana ƙara mata kunci, saboda abin da zaka samu zahiri. Wato kamar yadda Allah ta'ala yake cewa su waɗansu wawaye ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Allah ya ce su abin da suka sani kawai bai ne abin da yake bayyana na duniya, ita suka damu da ita. Allah ya ce amma game da lahiransu shine gafala. So daga ƙarshe ina kwaɗaitar da kaina tare da 'yan uwa al'umma ta wannan zamani, wallahi mu yawaita tuba, sannan mu rage miyagun ayyuka, mu rage saɓon Allah, mu yawaita tuba. Allah Maɗaukakin sarki yana jin mu, yana ganin mu, ya san halin da muke ciki, kuma muna da yaƙini sauƙi nashi ne. Saboda haka muke roƙonsa. Allah ta'ala dama ya ce inna ma'al usrin, Allah ta'ala ya ce yusra.
Allah muna roƙonka, Allah ka mana sauƙi, Allah ka tabbatar da alheri a cikin zamantakewar mu da wannan ƙasa tamu, ka kama hannun shugabanninmu ya Allah, ka ɗora su akan alheri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.